Ga jerin gudunmawar kowane ɗan wasan Barcelona a kakar wasa ta 2024 da 2025. A zuwa yanzu Barcelona ta buga wasanni guda 12, inda Barcelona ta yi nasara a wasanni 10, ba ta yi draw ko ɗaya ba, sannan ta yi rashin nasara guda biyu. Barcelona ta zira ƙwallaye guda 39 a ragar abokanan karawarta, yayin da aka zira ƙwallaye 12 a ragarta. Barcelona a wasanni guda huɗu ba a zira mata ƙwallo ba. To, ga gudunmawar ƙwallayen da kowane ɗan wasa a Barcelona ya bayar da kuma jerin taimakon da suka bayar. A farko dai, wanda ya fi kowa zira ƙwallo a Barcelona shine Lewandowski, inda Lewandowski ya zira ƙwallaye guda 14, sannan ya ci ƙwallaye guda biyu a cikin 14n nan da penalty. Sai kuma Raphinha, wanda yake biye masa baya da ƙwallaye guda shida. Lamine Yamal ya zira ƙwallaye guda biyar, yayin da Dani Olmo, duk da raunin da ya je, ya zira ƙwallaye guda uku. Sai Pablo Torre, inda ya zira ƙwallaye guda uku. Pedri yana biye masa baya shi ma da ƙwallaye guda uku, yayin da Ferran Torres ya zira ƙwallo guda ɗaya. Inago Martinez shi ma ya zira ƙwallo guda ɗaya. Kounde ya zira ƙwallo guda ɗaya, sannan Pau Victor shi ma ya zira ƙwallo guda ɗaya. Idan aka je kuma ɓangaren masu taimako a wannan kakar wasan ta bana, Lamine Yamal shine yake jagorantar wannan jadawali. Lamine Yamal ya ba da ƙwallaye guda shida an zira. Raphinha ya ba da ƙwallaye guda shida shi ma an zira. Lewandowski ya taimaka an zira ƙwallaye guda biyu. Ferran Torres ya taimaka an zira ƙwallaye guda biyu. Marc Casado, matashin ɗan wasa, ya ba da ƙwallo guda biyu shi ma an zira. Pedri shi ma ya ba da ƙwallaye guda biyu an zira. Pablo Torre ya ba da ƙwallo ɗaya an zira. Kounde ya ba da ƙwallo guda ɗaya an zira. Pau Cubarsi shi ma ya ba da ƙwallo guda ɗaya an zira. Inago Martinez ya ba da ƙwallo ɗaya an zira. Eric Garcia ya ba da ƙwallo ɗaya an zira. Pau Cubarsi shi ma ya ba da ƙwallo guda ɗaya an zira, yayin da Gerard Martin shi ma ya ba da ƙwallo guda ɗaya. 'Yan amana, a cikin wannan jerin 'yan wasa da gudunmawar da kowa ya bayar, wane ne ya fi ƙoƙari, kuma wane ne ɗan wasan Barcelona mafi ƙoƙari zuwa yanzu a wannan kakar wasa ta 2024 da 2025? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.